A can take, ga annabi ɗan gata shine burina.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci. Yau dai mun sake zaƙuro muku wani ɗan shila, ɗan matashi ga nan da. To a waƙa dai a bakin mai ta tafi daɗi.
Assalamu alaikum, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikakken sunana Ilyasu Abdullahi, amma an fi kirana da Ilyas Khan Haya. Ni mutumin Zaria ne.
Na Turku.
Masu kaurin cinya ba.
Masha Allah. A za ka iya ba mu ainihin takaitaccen tarihinka?
To, a taƙaice dai ni mutumin Zaria ne, haifaffen Zaria, kuma na yi karatuna na addini da na boko daidai gwargwado a garin Zaria. To, ina sana'o'i da dama, amma sana'o'in da na fi ƙarfi a kansu guda uku. Kuma mafi akasari mutane na sun fi sani na akan guda biyu. Na farko ni music producer ne, sannan kuma software engineer ne, sannan kuma ina aiki da traveling agency. Eh, ina daga cikinsu don ina waƙoƙi, amma mafi akasari na fi ɗaukar harkar producing da ƙarfi akan harkar waƙa. Gaskiya ba adadi ba. Eh, ƙwarai da gaske. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ba zan iya lissafa su ba saboda akwai waƙoƙin yabo, akwai waƙoƙin soyayya, akwai na siyasa, akwai na aure, akwai na sarauta da makamantansu. Za mu iya cewa kamar mu bashi 100. Wannan waƙar na yi ta ne akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma waƙar na sa mata taken rabo. Yadda amshin waƙar yake shine: duk inda rabo yake, rayuwar mu a can take. In ga annabi ɗan gata shine burina.
A cikin kogi na san ka ya ɗan gatan Allahu. Duk inda rabo yake, rayuwar mu a can take. Maga annabi ɗan gata shine burinmu.
Ya annabi, ka wuce kowa da buwayarka. Kai ne ka ga Allah fuskarsa da fuskarka. Ya haske na Allah annabi baka da dai muka. Abba Fadima mai Madina mai birnin Makka. Ya annabi, ga mu mun doso da
A taƙaice kenan. Eh, gaskiya nakan fita, amma mafi akasari da yake yanzu akalata ma na fi karkata ta akan waƙoƙin sarauta da siyasa. So gaskiya su ne irin tarurrukan da aka fi gayyata na in je. Amma taron suna ko aure gaskiya na ɗauki lokaci ma ban je ba. Amma dai abubuwan da suka shafi sarauta da siyasa gaskiya ina participating sosai a kai.
Umar Tongas ne da Ilyas masoyan Musbahu.
Mafi wurin da na fi zama, na fi zama a Zaria gaskiya. Amma hanya mafi sauƙi da mutum zai iya samu na ba su wuce social media ba. Saboda nan ne za ka iya samu na direct. Kuma kamar yanzu idan ka shiga Facebook, in dai ka yi typing Ilyas Khan Hairan, to babu wani suna da za ka gani in ba nawa ba. Ni kaɗai ke da wannan suna a Facebook. Sannan wannan sunan shi nake amfani da shi a YouTube channel ɗina, nake amfani da shi a Instagram da duk wani ko Google ka shiga kawai in kai typing Ilyas Khan Hairan za ka ga channels da yawa waɗanda za ka iya samun access da za ka yi magana da ni insha Allah. Eh, wannan abu ne mai sauƙi saboda wani zubin ko a platforms da social media mukan sa, a waƙoƙi muka yi mukan sa. Lambar wayar ita ce 070 43 22 22 28. 070 43 22 22 28. To, kamar yadda ka tambaye ni a farko na ce maka abubuwan da nake suna da yawa har ga Allah. Businesses, ina da business da na iya aƙalla sun fi kashi 10. Kuma ba don komai na ƙoƙari na koye su ba, na koye su ne saboda in kare ma kaina mutunci. Yau a rayuwar nan idan mutum baya da sana'a to ko a cikin zuri'arsa ma ba a kallonsa da muhimmanci kuma ba a daraja shi. Cikin abokanansa zai zama tamkar saniyar ware saboda zai zama na cewa komai zai yi a rayuwarsa sai ya jira wani ya taimake sa. Duk da babu wani bawa da baya neman taimako. Amma yau idan ina da lalurar 50,000, idan na zo na ce maka ina da lalurar 50,000 amma na yi ƙoƙari na yi sosin 30,000 ko ina da 40,000, ka san cewa I'm serious, za ka iya taimako na haka. Sannan ko da kuɗinka za ka iya ɗauka ka bani ka ce ga shi na ranta maka ko rance na nema za ka bani da tunanin kana da tabbacin cewa ka bayar a hannun da za a iya yin business a dawo maka da shi. So idan ya zama na kana zaman banza, a ƙarshe rayuwarka za ta zama rayuwa ce a lalace. 'Yan uwanka sai dan ka zame musu dole ne za su iya rayuwa da kai. Abokananka ba kowa zai iya rayuwa da kai ba dan ba za su yi alfahari da kai ba. A ƙarshe rayuwa za ta iya lalacewa, zuciya za ta mutu. Kowane irin hali ɗan adam zai iya faɗawa sakamakon mutuwar zuciya da rashin sana'a. Rashin sana'a babban ciwo ne kuma babbar illa ne ga rayuwar kowane irin ɗan adam. Saboda babu abun da ke zama koma baya ga rayuwarka irin rashin sana'a. Hasali mafi akasari akwai mutanen da a baya sun yi karatu ma amma saboda ba su koyi wata sana'a ta hannu ba da za ta iya taimakon su, to rashin samun aikin gwamnati sai ya zamana cewa suna da na sanin me yasa sanda suke karatu ba su koyi sana'a ba. To don haka ko da kana karatu kada ka ce a'a ka yi relying dole da in ka gama karatu za ka samu aiki. A'a, ka yi ƙoƙari ka koyi wata sana'a. Wannan sana'ar ita kanta za ta taimaka maka wurin karatunka. Sannan lokacin da ka gama karatun zai zama na cewa kana da wani abun da kake yi wanda zai taimaki rayuwarka kafin zuwan samuwar aiki. In Allah ya yi kana daga cikin wanda ya ƙaddarta ma za ka yi aikin ma kafin lokaci ya yi. Wannan shine abin da zan iya cewa a taƙaice. Shawarar da zan bayar guda ɗaya ita ce, kusan shawarar ma tana aiki amma dai ƙara tunatarwa ne. Shawarar ita ce mu ci gaba da ƙara kame kanmu.
Saboda ina alfahari da cewa duk wani mutumin da yake harkar film industry, to idan ka same shi yana wasu abubuwa, za ka ga ƙila a cikin 'yan uwan abokan sana'arsa ne. Akwai wata baiwar jiji da kai da ganin mutum ya kai ma idan yana cikin mutanen da ba 'yan industry ba. To wannan abun yakan sa mutum ya ƙoƙarin ya ga ya kare mutuncinsa da duk wani abu da zai yi wanda zai taɓa mutuncinsa da kariyarsa, za ga mutum yana ƙoƙarin ya yi avoiding ɗin shi. To wannan abun nake so mu ƙara riƙewa sosai, saboda yana daga cikin abun da zai ƙara taimaka mana. Mostly, mafi akasari mutane a yadda suke ɗauka 'yan industry, ana ɗaukar su mutane ne waɗanda ba su san ciwon kansu ba ko makamantan irin waɗannan. Kuma ba komai ke jawo haka ba sai wasu daga cikin gurɓatattun da suke zuwa suke wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba. So a duk lokacin da ka je kai abun da bai kamata ba, idan a cikin familin ku ne, to za ka ji an ce ka ja ma zuri'ar ku abin kunya. To haka idan a masana'anta ne, wannan masana'antar ita ma ka ja mata abin kunya. To wannan abin nake so mu yi ƙoƙari mu kare. Kowane ɗan adam ajizi ne, kuma kowane ɗan adam mai laifi ne. Amma Allah ma yana son mutumin da yake laifi yana ɓoyewa. Ka yi ƙoƙarin ka tattala mutuncinka, saboda duk abin da ka yi shi, in dai abu ne aka ce wannan an yi filming ɗin shi, so ko bayan ba ka wannan abun yana nan, kuma ba ka san iya ina zai je. So ka yi ƙoƙari ka bar abun da ko bayan ba ka, in 'yan uwanka ko 'ya'yanka ko wani naka ya gani, zai yi alfahari da kai, ba ya ji kunyar cewa ya san ka ko kai ɗan uwansa ba ne. Wannan shine a taƙaice shawarar da ko in ce ƙara tunatarwar da zan yi ga 'yan uwana wanda suke masana'anta.
To Malam Ilyasu Khan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duk inda rabo yake, rayuwar mu a can take, ga annabi ɗan gata shine burina.
Duk inda rabo yake, rayuwar mu a can take, in ga annabi ɗan gata shine burina. Duk inda rabo yake, rayuwar mu a can take,